Nana Aisha ba taɓa ganin Khadija, ta ce amma ban taɓa yin kishi da wata mata ba kamar Khadija. Sai ce saboda yawan ambatonta da na ji manzon Allah alaihi salatu wasalam yana yi, da yawa ma yakan yanka tunkiya ko rago ko akuya, sannan ya sa a yanyi anka naman a yi shi gunduwa gunduwa, sannan ya aika ma ƙawaye da abokanan Khadija. Har ma nakan ce masa, wai kai kama ba wata mata a duniya sai Khadija? Sai ce min innaha kanat wa kanat wa kana li minha waladun. Ke wannan biki san Khadija ba, ta kasance mata arziki, mutuniyar kirki, wacce aka yi zama na halacci, na mutunci, na amana, na tausayi, na ƙauna, na soyayya, na fahimtar juna, na haƙuri, na juriya. Mace ta kasance tare da kai a kowane hali, a kowane yanayi, a kowane yanayi ka samu kanka, mataka tana tare da kai a halin samu da halin rashi, da halin lafiya da halin rashin lafiya, da halin da aka shiga kunci da lokacin da ake yalwa. Wannan ita ce mata arziki, ita ce matar halacci, ita ce matar kirki, ita ce wacce har abada ba za a wato manta da ita.